To, assalamu alaikum warahmatullah. Da farko za mu yi bayani yadda ake creating hot wallet da kuma yadda za ka yi wata dabara da kuma wasu tasks wajen samun reward na shi hot. Shi hot a yanzu haka ana trading ɗin hot perpetual trade akan exchanger WhiteBit, akan kowanne hot ɗaya ya kai dala 14 da wani abu ko 0.4 ne ina ga. So hot, abinda wasu majiya suna cewa an ƙirƙiro Notcoin ne saboda me? Saboda a tayar da a ƙara dawo da martabar Ton blockchain. Su kuma wasu suka ƙara cewa su kuma an ƙirƙiro hot ne, an ƙirƙiro hot saboda me? A dawo da martabar Near blockchain. So dukansu da Ton ɗin da Near ɗin gaba ɗayansu tsofin blockchain ne. Kowanne tsofin blockchain ne. Tunda Ton ya kai tun wajen 20, 20 wajen 20 nawa ne? 20 can wajen 2015, 16, 17. Tsofin blockchain ne dai gaskiya. Ton. So haka shi kansa Near ɗin in 17, 16, 15 ne. So a gurguje yadda za ku yi shine kamar yadda na faɗa, wasu abin da yasa ba su yin mining ɗin hot saboda ana gas fee ne gaskiya. So kamar yadda na faɗa shine mutum ƙwara in ka saka gas fee ko da na $1 ne, zai iya ɗaukan ka aƙalla wata guda kana amfani da shi bai ƙare ba. So ina ganin shawara mutum yana da kyau a ce yayi tunda $1 ne gaba ɗaya in za ka yi. So in kuma ka kasance tunda yanzu mining ɗin hot yana da wahala, yana da wahalan gaske sosai, saboda sai 0.1 sai ka yi sati ɗaya kafin ka samu 0.1 hot. So amma akwai task ɗin da za mu yi wanda nan take za ka iya samun hot ɗaya, biyu zuwa biyu ko uku za ka iya samu a nan take. Sannan akwai subsequent tasks da mutum zai yi wanda zai samu reward. Kun gane? A sauƙaƙe. Sannan kuma akwai wasu abubuwa da mutum zai yi wanda za su yi masa covering gas fee. Ko da ba shi da gas fee, in yi wannan task ɗin, dole task ɗin su lokaci guda ake yin su, in kai ka gama shi kenan. So in mutum ya yi wannan task ɗin, za su yi covering masa gas fee ɗin, ba zai biya ba a wannan lokacin. Zai iya ɗauka sa har zuwa lokacin da zai je ya saka gas fee. An gane? So da farko shine zaka zo ka danna create new account ɗin nan. So bayan ka zo ka create new account, kun ga nan gurin sun ɗan yi dishi-dishi, to ma'ana seed phrase ne. Kun gane su? Seed phrase ne. To wannan seed phrase ɗin guda 12 ne suke badawa. Kowa ka tabbatar ka yi copy ɗin su ka ajiye su. Domin kana barin Telegram ɗinka ko ka canja waya, ko wayarka ta faɗi ko aka sace ko wani abu ya faru ta ɓaci wayanka, to ka yi losing account ɗinka completely in dai baka yi saving wa'innan passphrase ɗin ba. An gane? So wannan alamar shi ta ce alamar copy. Kun gane? Za ku zo ku yi copy ɗin shi. Shi kuma wannan shine Telegram username ɗina by default. So ba za ka iya canja ba, sai dai ka je can ka canja in kana son canja. So bayan ka danna za ka zo ka danna create. So bayan ka danna create, kusan dalilin da yasa na ce shi wannan bidiyo, shi wannan hot, abin da yasa direct daga kan blockchain ake mining ɗinsa. Ba dama a yi maka conversion ɗinsa wai a ce wai guda ɗaya zai kai kaza, a'a. Kun dai ga price ɗin yanzu, bari in nuna muku. Kun gani? Kun gani? Kun ga hot a WhiteBit? Kun ga yana reading? So wannan yana menene? Yana 4 hour time frame ne. Bari ku ga yadda mai da shi 1 hour time frame. Bari ku ga yadda yake. Ai 1 minute kai. Kun gani? Kun ga yadda yake reading? So wannan yana kan 1 minute time frame ne. Duk bayan minti ɗaya sabon candle yana fitowa. Duk bayan minti ɗaya sabon candle yana fitowa. So kun ga yadda ake, kun gani yana daidai da dala 14 da wani abu akan WhiteBit. Yanzu haka ana trading ɗin shi. Kun gani? So yana da kyau a ce mun kuma bai da yawa. Abin da yake faruwa shine kullum rage supply ɗinsa ake, kullum kullum rage supply ɗin shi ake. So bayan ka zo sai ka danna nan, sai ka danna continue, ka danna continue, ka danna start mining. To nan kuma kai following wannan social ne, social task ne. Kowa ya sani irin kai joining Telegram. Bayan ka yi joining ɗin Telegram ɗin su haka, ka yi joining haka, shikenan sai ka dawo cikin hot ɗinka, sai ka danna claim. Kun gane? So bayan ka danna claim zai yi wannan running ɗin. Kun ga wannan daga kan blockchain kake haƙansa. An fahimta ni? So bayan ka danna, sun ce mai clicking anywhere. So mutum akwai abin da ake yin, akwai mission da ake yi. Kun gane? Mission. So bayan ka zo za ka zo ka danna wannan mission ɗin. Kun gane? Saboda mu je, ai kun ga yanzu ba mu da gas fee. To za mu ɗan je mu rage ne, mu ɗan nemo gas fee haka. Kun gane? Sai mu danna mission ɗin nan. So bayan mun danna, kun ga akwai wani campaign kuma in dai har ka ga bidiyon nan lokacin da kafin lokaci ya ƙure, in za ku kula daga sama akwai wannan gira-gira ɗin. Amma ba za mu yi yanzu ba, ba za mu yi shi ba. Yanzu da farko dai ku zo ku shiga wannan mission ɗin. In kuka shiga, kun ga ga nan me? Sorry, ga gira-gira wannan BNB ɗin. To amma da farko a ku bari nuna muku wani abu kafin bidiyon ya tsayi. Bayan ka gama wannan, za ka tafi can ƙasa, ka shigo wajen mission ɗin nan, ka je can ƙasa. Kun ga me? Gas free. We will cover your gas price as long as you have gas free transaction. Sun ce za su duk lokacin da za ka yi claim, ai mun ce kowa ya saka gas fee ko?
So duk lokacin da za ka yi claiming, in dai baka da gas fee, to in kai wannan task ɗin, su kuma za su biya maka gas fee ɗin. So kawai kun ga nan sai rubuta 0 over 6 ko? To bari mu zo mu shiga mu task ɗin. Sai mu danna. Muka danna, kun ga nan wajen su ne kawai zamu yi. Kamar nan wajen mu following ɗinsu, mu following ɗinsu a Twitter, mu joining Telegram, mu nan ma ga su ga su irin dai wannan normal da ake, kowa ya gane. Sai mu taɓa haka. To ba ma sai ka yi ba ma, za ka iya kawai ka dawo. Kun gane? Zai yi, za ku ga ya rubuta, za ku ga ya rubuta in ya ɗan yi reading, za ku ga ya rubuta maka yayi. Sai ka ƙara danna wannan hot ɗin haka. Shi wannan sun yawa, kun ga ya sa completed. Sai ka danna haka. Shi wannan duka sai ka yi claiming ɗinsu, da wannan, da wannan, da wannan, da wannan, da wannan, duka sai ka yi over 6. Sai wannan ma ka danna, shi ma wannan ma ka danna. Kun gane? So bayan ka danna, wa'innan su ne tasks ɗin da za ka yi. Kai following a Instagram, a Twitter da kuma me sunan shi, YouTube, kun gane? Ga kuma channel ɗinsu, ga hot channel, ga waye waye. So wannan sai ka ƙara taɓawa. Wannan sai ka ƙara taɓawa, sai ka ce, sai ka ƙara taɓa wannan. Sai ka ƙara taɓa wannan, shi ma ka ce got it. So wannan kai kun ga yanzu kusan duk mun haɗa su. To nan duk gasu nan, kun gani mun haɗa su. To za su yi covering mana wannan har sai ka ga ya zama 10 over 10. Kun gane? Har sai ka ga wannan task ɗin ne sai ka yi su. Wannan kun ga 6 over 6. To sai ka tabbatar ka kammala ka abin nan ɗinsu. Kun ga ga wani lissafi da suka yi, in ka saka niyya ɗaya za ka yi claiming 2,000 da wani abu. To wannan 2,000 da wani abu, in ka irga claiming 2,000 da wani abu nan fa, zai iya kai maka wata 3 haka zuwa 4. Kun gane? In ka saka one NEAR. Shi NEAR shine gas fee ɗinsa. Kun ga ai a Dogs ana saka ton, ana cewa waye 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 ton. To su wannan ba ton za a saka ba, su NEAR za a saka. Kun fahimta? So bayan ka yi wa'innan, kun ga ga su nan, na gaya muku gas fee ko? To akwai kuma nan za mu shigo nan mu shiga. Shin akwai wanda za mu iya yi? Nan duka sai ka da kuɗi za ka yi su. Don haka sai ka fita. Duk wanda ka gani da kuɗi, kai kuma baka da damar yi, sai ka fita kawai. Akwai kuma wani na education, wannan Solana ɗin, kun gane shi? Sun ga za su ba mu 0.1. Sai mu je mu yi shi. Sai ka taɓa, sai ka zo ka yi watching video. To tsarin yadda ake shine, duk lokacin da suka ce maka ka je ka kalli bidiyo, ka je ka ƙasan comment section na bidiyon, in ya kai ka YouTube. To yana kai ka YouTube, a nan za ka nemo ansoshin. Bari mu danna watch. Misali, so in ka shigo nan, kun ga nan shine comment section. Kun ga wani ya faɗa answer, za ku ga wani ya faɗa kamar yadda Blum suke. Kamar yadda Blum suke, kun ga wani ya faɗi answer a nan. To in ka shiga ma, amma ba daidai ba ne, za ka ga wasu sun saka answer a nan wajen. To kun ga sun ce me answer shine market cap. Ai sorry, marketplace. Sai ka share, sai ka dawo, za su tambaye ka ka saka answer, ai ka saka password. Sai ka taɓa nan. Sai ka zo ka rubuta marketplace. Shikenan, sai ka danna set password. Za ku ga in dai answer daidai ne, to za ku ga ya ce claim 0.1. An gane? In dai answer daidai ce. So abin da zai faɗa kenan. Sai kuma bayan ka gama, sai ka tafi bidiyo na biyu. Wannan yana ɗan ɗaukar lokaci. So kamar yadda kuke gani, kun ga na saka answer, sun ce me "Good job, you got 0.1 hot." Shikenan, sai ka danna more mission, sai ka ƙara tafiya wasu mission ɗin. An gane? So kun ga na sun ce kuma nan deposit 0.1, ai deposit SOL ka samu hot. To wannan kun ga yana buƙatar kuɗi. Don haka in baka da kuɗi, sai ka shikenan kai wanda kawai ka saka iya yi, wanda baya buƙatar kuɗi. In kuma kana da kuɗi, zaka iya sakawa ka yi. Ga adadin abin da za a baku. Kun gani, kowane task gashi nan. Kun gani? So wannan dai mostly wannan shi ne wannan explore crypto ɗin nan kusan shi ne kyauta. Kun gane? Kusan dukkan gaba ɗayansa ma kyauta ne. So zaka taɓa shi. Kun ga gasu nan, ga bidiyo, ga bidiyo, zaka ga nan in ka je ƙasa za ka ga an saka show all videos again. Sai ka ƙara taɓa, sai ka je ka ga su nan kwashe kwashe ga su nan. Ka ƙara taɓa, kun gani? Wannan in ka kalla 0.1, wannan in ka kalla 0.1, wannan in ka kalla 0.1. In ka ƙara tafiya 0.1, 0.1, 0.1. To dabaran da na gaya muku ake shi ne, in ka zo yanzu misali, bari mu ɗauki wannan spend hot ɗin nan from balance, mu taɓa shi. In muka taɓa shi zai kai mu kamar yadda na faɗa muku, in ka taɓa shi haka zai ce ku kalli bidiyo, sai ka je ka kalla haka. In ya kawo ka YouTube, kun gane? Sai ka zo ka comment section ɗin nan ka taɓa, ka shiga cikin comment section. Za ka ga wasu suna ta rubuta, za ka ga wasu suna rubuta answer ma. Kun gane? So kuma sannan zan saka wasu ansoshin a cikin rubutun da zan yi, zan saka wasu ansoshin. In babu, zan saka muku a ciki. Sai ku yi saka, sai ku yi claiming. Za su ce ku saka answer. To a nan wajen ake dubawa, sai ka samo answer. Kun gane? A nan gurin za ku yi ta dubawa har sai ka samu wani wanda ya rubuta answer. To a nan ake a dabaran da ake kenan. In kuma baka san answer ba, kun ga wani yana tambayan "Where is the code?" So in ba gani ba, kaga wasu sun masa reply. Sai ka taɓa haka. Ga wasu na cewa code shine code ɗin, shine answer. To amma ni kaina I'm not sure of the answer.
Don haka bari mu je mu gwada shin haka ne. Sai ka dawo ciki, sai ka danna submit password, sai ka rubuta code, sai ka danna submit. To in ma ba daidai bane ba, za su ce maka wannan code ɗin ba daidai bane ba. In kuma daidai ne, za ku ga sun ce muku "Good job, you got 0.1 HOT." An gane? So wani abin ba sai na ƙara faɗa muku ba, na nuna muku da yadda za ku. Kun ga sun ce incorrect, dan haka ba daidai bane ba. Sai ka ƙara komawa ka duba su waye suka faɗi code ɗin. Kun gane? To kun ga wani ya ce anan, ya ce what hot mining. So shi ma bari mu je mu gwada shi. Hot mining, hot mining. Ba mu sani ba a haɗe ne ko ba a haɗe ba ne ma, Allah a'lam. In daidai ne ma dai zai wuce, in kawai daidai ba ne ba zai wuce ba. Kun gane? So wannan shi ne. In ka ga da bai yi ba, to sai ka haɗa kalmar muga shi ma su ƙara gwadawa. In yayi, to za su ce mana yayi. In bai yi ba, to kun gani, good job. Kun gani? Sai ka shiga. To ta haka ake gano wa ansoshi. Ko da na Blum, bari in ba ku satar ansa. Na ga Blum sun kawo su ma. Sannan cat ma kamar an ce sun kawo. To ga kuma hot su ma. To tsarin yadda kake ko da yaushe in ka je ka kallon bidiyon, ka duba comment section. A cikin comment section ne zaka gano wasu sun faɗi ansar. To ba buƙatar kai sai ka kalla bidiyon ba. Amma ina ba ku shawara, in kuna jin Turanci, ku tsaya ku kalli wannan bidiyon, za ku sha ilimi sosai a ciki. Wallahi za ku sha ilimi sosai. Saboda suna ba da ilimi na basic abu in baka sani ba akan cryptocurrency. Duk wani abu da kake ga kana yi, za ga kana ta ta'ammali da shi, amma in baka sani ba, in ka je ka abubuwan suna maka bayani, za ka na ganewa. An gane? So wannan shine a taƙaice abin da zan ce. Sorry. A'a. So bayan ka buɗe, akwai kuma sauran mission ɗin kamar yadda na faɗa, duka za ka je kai completing ɗinsu. An gane? To kamar ba network. So za ka yi ne mu dawo baya. Yauwa. So kun gani? Kun ga nan gurin. Sannan kuma akwai wani abu, in kana son yin me sunan shi? In kana son ka turo gas fee da za ka yi amfani da shi. Kun gane? Kun ga wani abu? Kun ga wani abu a nan wajen? Kun ga wani abu nan? Kun ga me suka ce nan wajen? Sorry. Kun ga gurin? Kun ga nan, kun karanta me aka rubuta? Kun ga an rubuta treasure.hot.tg, ma'ana wani guri ne, wata kaja ce, wata wallet ne da Hot suka ajiye musamman kawai saboda duk wanda zai zo ya claiming gas fee, za a na cira daga ciki. In dai ka yi task kamar wannan task ɗin da suka muka ce mission ɗin nan na cewa mutum ya je following a Twitter, ya yi liking, ya yi waye. Kun gane ina gurin yake? Kun gane su wannan gas free ɗin, wannan task ɗin na gas free. To wannan a cikin task na gas free ɗin su ne za su na ɗauka mana. To su kuma ta yaya za su na biya? To shine suka creating ɗin wallet mai suna Treasure Hot. Ma'ana wallet ne da za ta ba ku daman da za ta na duk gas fee ɗin da za a yi. In dai sabon user ne, daman programming ne, an tsara abun. Zai je kawai ka je kana za su na ɗaukan gas fee daga cikin wannan abun. An gane? Sai kuma kamar bidiyo na faɗa, yanda na faɗa na wannan, shi ma yana da bidiyo. Kun ga ga darasi a nan. Shi ma in ka shiga wannan na TON ɗin, in ka shiga ga za ka kalla, in ka kalla za su baka 0.1. Wannan kuma in ka yi deposit ɗin TON za ka samu me? 0.3. Sannan in kai wannan task ɗin za ka samu 1 HOT. HOT kamar yadda na faɗa muku yana da wahalan samu. So in ma za ka samu kuɗi, in kana da kuɗi, kana da dama, to kai wa'innan tasks ɗin, ina ba ku shawara. Nan kuma ga wani bot. Bot ne, in ka zo ka za ka taɓa, za ka zaɓi wani irin token kake so. In ka taɓa haka, sai maybe ka taɓa wannan, sai ka danna bot. Shikenan. Kun gane? Done. Ka gama. Shikenan, ba abin da za ka ƙare. So akwai abubuwa na dama da ba su yi allocation a ciki ba. Sai kuma wannan gra-gra ɗin waitlist ne. Wannan gra-gra ɗin, a lokacin da kuke kallon wannan bidiyon yanzu haka, bai fi saura awa 14 ba a gama shi gaba ɗaya. In ka zo ka taɓa shi, kun ga ga tasks gaba ɗaya, abin da za ka iya samun HOT 4.5 4.55 HOT in kai gama wa'innan tasks ɗin gaba ɗaya. Kun gane? Na farko in kai joining waitlist za ka samu me? Za ka samu 0.5 HOT. To bari mu koma cikin dashboard ɗinmu nan home. Kun ga in kun kula, sannan kuma ina son gaya muku, in kuna son turowa NEAR a mazaunin gas fee da za a na cira a jiki, za ku zo ku taɓa wannan deposit ɗin ne. Kun gane? In kuka taɓa haka, ko dan kar ku ma je da complication, daga sama za ku ga wannan Telegram ɗin. Kan username ɗinku, a kan username ɗinku za ku yi me? A kan username ɗinku za ku yi turo ainihin wato a shi wannan NEAR ɗin. Kun gane? So in ka zo ka taɓa haka, za ka zo ka copy address. In ka copy address, ina ya bari in taɓa wani abu. Kun ga na NEAR, kun ga wannan address ɗin NEAR, wannan shine za ku kwafa. Sai a ƙarshe sai ku sa .tg. Wannan za ka sa username ɗinka ne .tg. So misali yanzu na kwafe shi haka ko? Na kwafa.
To tunda na kwafa, zan je misali, zan je cikin. To in ka zo ka misali za ka turo NEAR daga maybe daga Binance, sai ka je wajen deposit, sai ka yi searching ɗin, ai sai ka je ka wajen, me sunan shi, withdraw, sai ka danna NEAR. Bayan ka sayi NEAR ɗin, sai ka yi searching, kun gane, sai ka yi selecting ɗin shi. So bayan ka yi selecting, sai ka taɓa send via crypto network, sai ka taɓa. So kun gani? To a nan gurin da na zo kawai in na tashi wannan sunan nawa da na Telegram, kawai zan ɗauko username ɗin. Kun ga wannan shine address ɗin. Kun ga automatically ma ya ce min not a NEAR blockchain, a NEAR protocol, kun gani? Sun ce minimum abin da zan tura shine 0.6 NEAR, shine mafi karanci. Kun ga daidai yake da dala 3. To wannan ba sai lallai zaka iya amfani da Binance ba, zaka iya zuwa ka yi amfani da Bybit ko KuCoin ko kuma Bitget. Kun gane dai, kowace exchanger zaka iya amfani da shi ka sayi NEAR. Kana turowa zai shigo cikin nan. Kun gane? Zai shigo cikin nan. Sorry. Zai shigo a nan dashboard ɗinka, zaka gan shi. Sannan ka zo ka kai scrolling ƙasa, zaka gan shi a nan wajen. A nan shi ma ya shigo jeri na list. Kun ga yanzu ina da 0.2 HOT. To yanzu in ba farawa kai ba, wannan 0.2 HOT ɗin kafin ka samu sai ka yi wata, ka yi sati 2 kafin ka samu 0.2 HOT ɗin. Kun ga ai ban gama taxes ba ko? To sai ka je ka wajen mission ɗin nan, ka tabbatar ka yi completing duk wani task ɗin da aka yi wanda zaka iya. Kun ga iya wannan, iya shi kaɗai wannan Grafon ɗin zai baka 4 point wani abu. So yana da kyau ka je ka yi taɓa haka, sai ka je ka yanda ake joining Grafon ɗin nan, sai ka taɓa. Bari mu joining, sai mu taɓa haka, sai mu danna join. To ku gane, kun san cewa mun yi creating ɗin wallet na ainihin wato, kun ga ban saura awa 14 a gama gobe kenan. Gobe ina ga around ƙarfe nawa zai kasance? Gobe around ƙarfe 10 na safe ba mamaki, shikenan an gama. So in ka zo ka sai ka taɓa a ƙasa nan, sai ka danna join whitelist, sai ka taɓa shi haka. To automatically zai muku connecting da hot wallet ɗinku. Kun gane? Zai connect muku da EVM chain ta cikin hot wallet, saboda hot wallet ta yi integrating ɗin Tron blockchain da kuma Ton, sannan da kuma BNB da kuma Solana, duka ta integrating. So da Tron, ai da Ton, da BNB da Ethereum duka suna under EVM chain ne. So bayan ka gama, kun ga sun ce wallet connect complete, za su baka 100 gra gra. Wannan token ɗinsu ne, zaka iya mallakan sa yanzu. Ta hanyar, babu wata hanyar da zaka iya mallakan sa in ba ta hanyar wannan joining whitelist ɗin ba. Sai ka zo ka danna Twitter, ka danna join Telegram ɗinsu, su ma ka danna haka. Ba ma sai ka yi ba, sai ka danna Telegram, sai ka zo ka joining, shikenan sai ka koma. Kana komawa sai ka danna verify and join, sai ka taɓa haka. Kun gane? Sai ka taɓa, sai ka taɓa. So bayan ka yi joining, kun ga ya buɗe muku. So yana buɗewa, abin da za ku yi la'akari da shi shine akwai wani abu da suke yi. Za ka zo ka yi subscribe. Kun gane? Shi ma task ne, ka yi subscribing, ka yi verifying. So in ka je ka, za ka zo ka taɓa subscribe haka, kawai sai ka fito. Kun gane? Kana dawowa zai ce maka ya yi completing. Shi kuma wannan yanda ake, za kun san kowa yanda ake yi. Za ka je ka copy wannan tsuntsuwar da kake yi ɗin. Ni bari na copy ta haka. In kai long press zai kwafa maka. Kawai sai ka je ka cikin profile ɗinka, sai ka zo ka kan username information, sai kawai ka saka, sorry, a baya za ka saka ta. So bayan ka saka ta, sai ka rubuta gra gra haka. Kenan sai ka yi saving. So bayan ka yi saving, sai ka dawo, sai ka danna verify. Kun ga yayi completing? Kun ga yayi completing yanzu, congratulations. Kun gani? Congratulations, you have successfully been added to the whitelist. Now you can earn even more gra. To gra shine token ɗin nasu. Kun gane, ba a yi launching ɗinsa ba, amma za a yi. Sannan kuma gashi nan zaka iya inviting. Sannan kuma in ka zo ka kana so, wannan free ne. In kana so zaka iya depositing ɗin BNB a cikin hot wallet ɗinka. Ban sani ba kun fahimta ko kun fahimta. In ka zo cikin wallet, cikin hot wallet ɗinka, sorry. In ka shigo cikin hot wallet ɗinku, za ka iya depositing BNB. Ba ɗauka maka BNB ka za su yi ba. Kawai dai kai depositing a cikin wallet ɗinka ta hot. Kun gane? In kana so za ka yi depositing ɗin BNB, za ka zo ka taɓa kan wannan gurin ne. Za ka copy EVM address, sai ka taɓa, sai ka copy wannan address ɗin. Sai ka je ka kwafo BNB. Amma sun ce mafi karanci shine 0.05 BNB. In ka saka, duk bayan awa ɗaya za ka na samun gra gra guda 100. Duk bayan awa ɗaya za ka na samun gra gra guda 100. So bayan ka gama, in kana so kenan, amma in ka ga dama ba sai ka yi ba. Za ka iya ci gaba da yi na free. So muna cikin yin mission. In ka zo ka taɓa mission, yanzu gashi ka yi joining whitelist. Sai ka dawo, sai ka danna claim 0.5 hot ɗinka. An gane? So su sun sani in ma ka yi, in baka yi ba dole za su ce ka ko su barka. So wannan kuma za ka yi following ɗin DEXs ɗin, sai ka yi following haka, ka danna follow, shikenan sai ka dawo, sai ka danna. Za su ce maka ka claiming. Kun gani?
Yawwa, ga deposit BNB kuma shi ma in kai zaka claim, in kai swapping zaka claim, in kai so wannan wanda ba za ka iya ba sai ka tsallake kamar yadda na ci gaba da faɗa muku. Su kuma waɗannan watch ɗin nan za ku shiga wajen bidiyo. In ku shiga bidiyon, ku shiga comment section, ku je ku anan za ku ga amsoshin bidiyon, sai ku kwafo, sai ku zo ku saka. An gane? So wannan shine kwata-kwata gaba ɗaya overall abin da zan iya faɗa muku. Nan duk ku shiga mission ku yi, ku yi. Kun gane? Akwai abubuwa da dama. Sannan kun ga dama za ku iya abu, za ku gayyaci abokananku. Kun gane? Ka zo ku taɓa wannan hot balance ɗin. Ka taɓa haka. So in ka taɓa, za ku zo ga kuma wajen boosting da ake yi. Kun gane? Boosting yanda ya za ka ƙara wa abinka gudu. Kun ga wannan ai kamar takalalaɓa haka yake, baya gudu sosai. Sai ka zo sai ka taɓa boost. Amma boost ɗin nan fa hot ɗinka za a ɗauka. To shi ne. So mu ƙaddara shi, kun ga an ce nan wooden storage. Shi tsarin wannan wooden storage ɗin shine zai baka damar, misali, ai yanzu ku kula da wani abu, bari mu koma baya. So in kun kula a ƙasan nan wajen mining, kun gani 0.005 hot per hour. Ma'ana duk bayan awa ɗaya za mu na samun 0.005, 0.005 duk bayan awa ɗaya. So kun ga kenan a cikin awa 24, a cikin awa 20 za mu samu 0.05 ko? To a cikin awa 24 za mu ci times 24 kenan. Kun ga kenan 0.1 a kullum in za mu na yi duk bayan awa ɗaya za mu claiming, to za mu samu 0.12. To 0.12 times 7, kwana 7. To kun ga fa a kwana 7 abin da za mu samu 0.8, 0.84 hot. An gane? So kun ga ba ƙaramin abu bane ba, abu ne mai yawan gaske. So mining ɗinsa ba wannan bane, don haka ku ɗauke shi da muhimmanci, ku samu ku yi shi. In ka san baka yi, ka samu ka saka gas fee. A tsarin yadda suka ce ma, a tsarin yadda suka tsara ma su hot, da wata 2 da suka wuce za a yi launching ɗin hot. To amma sai suka ce suna so su yi integrating ɗin chain guda uku. To a currently yanzu haka EVM chain guda uku. Yanzu haka sun yi integrating ɗin Ethereum, Ethereum blockchain ETH, sorry, ETH. Sannan sun yi integrating ɗin BNB, BNB. Kun gane? To wayannan biyun yanzu abu ɗaya ya rage. Kuma ina ba ku shawara cewa nan da wata ɗaya da wani abu hot za su iya launching. Daga nan zuwa November za su iya launching. Zuwa next month za ku ga sun fara shirye-shirye, saboda kullum integrating ɗin chain suke sosai. Dan yanzu kusan abin su ya zo ƙarshe. So in baka samu ka mora abin da ka mora ba tun yanzu, to shikenan za a yi a barka. Kuma kamar yadda na faɗa kun gani yanzu haka trading ɗinsa kowanne ya dala 14, 414.4. Tun yana dala 2 yake running, tun yana dala 2. So wannan kenan. Sai me ya rage zan faɗa muku? Mutane ba sa yin hot completely, ba sa yin hot saboda yana da wahalan gaske. So yauwa, sai kuma abu na gaba zan gaya muku total supply. Total supply. Total supply. Kun san da cewa kullum burning ake yi, kullum ƙona wannan hot ɗin ake yi, shi sa yake raguwa. Bari in nuna muku. Ga blockchain oracle ɗin, ai hot scan ɗin, kun gane? Tunda dama akan Near blockchain yake. So a yanzu haka gaba ɗaya hot a duniya da aka ƙirƙira, maximum supply ɗinsa complete ɗin shi guda miliyan 144 ne. Miliyan 144. Kuma ba a faɗi, kun ga market cap ɗinsa is unavailable, price ɗinsa ma is unavailable. Very soon za ku gani. Shi mai project ɗin, shi CEO ɗin hot, shi ake, shi ba wai damuwansa price ba. Price zai iya fitowa a duk yanda kuke gani. Kun gane? Yake cewa zai iya fitowa ko a dala 10 ko a nawa ko ma a ne. Amma shi abin da yake focusing shi ba wai wannan launching ba, yana focusing ne akan ya za a gina Near blockchain, a gina ta. So kun ga mu abin tunda mu kuɗi muke so, ba ruwanmu da wani magana cewa waye zai zo yana ɓata wani lokaci akan maganar wani abu. Shi sa in kana da wayo, kai basira wajen tara hot. Kai basira wajen tara hot. Kun ga holders ɗinsu mutum miliyan 18 da wani abu. Kun gani, mutum miliyan 17 da dubu ɗari biyu da talatin da bakwai, ai da talatin da biyar da ɗari takwas da casa'in. Transfer kuma da aka yi daga nan zuwa nan zuwa nan. Kusan yanzu haka akwai, za ka iya transfer ɗin hot ka tura wani, amma ta hanyar village. Akwai abin da ake cewa village. Bari nuna muku. Nan wannan village ne na duk waɗanda muka kai rijista da su, suka yi joining ɗinsu. To village ne. To shi mai village ɗin in ya ga dama zai zo, waɗannan su ne duka mutanen da suke kan village. To kun ga yanzu bari ku gani. Kun ga wa'innan? Kun gan su nan? An nuna basi, sorry, ina yake? Kun ga kamar wannan ɗin ba sa mining yanzu haka, ba sa mining. To wa ya sani ma ko gas fee ne ya hana su mining? Kun gan su nan? Ga su nan dukansu.
Wasu gas fee ne yake hana su mining ɗin. Kun gane? Na HOT. So amma mutum zai dage yi ko da na $1 ne ya saka, zai jima masa yana amfani da shi. So kun ga gaba ɗaya supply ɗin shi. Ga transfer, ga kuma holders. Kun gani, ga HOT, ga game.hot. Wannan shine contract ɗin. Kun gane? Kun gani yanzu duk bayan sakan kun ga transaction ake, duk bayan sakan transaction ake. So waɗanda suke da wayo suna can suna tarawa, suna ta spending. Don haka in mutum yana da kyau a ce mutum kun yi ƙoƙari kun yi wannan mining ɗin saboda muhimmancin da ke da shi. Na faɗa muku zai ba ku mamaki sai an zo launching. Yanzu kuma sai an zo launching fa za su ce mutane za su na cewa ai ba a faɗa musu ba. Ko kuma ai ba su san ma ana yi ba. So lokacin da kake zuwa kake faɗa musu, suna can suna ta tapping tapping, wasu tapping ɗin da ba su da amfani ba. Suna can ana ta musu roman baki. Eh? So abin da ya kamata mutum ya focus shine ya focus akan legit abu waɗanda suke na gaske. Kun gane? So wannan shine duk abin da mutum bai gane ba, to sai mun bayani ko ta DM ko ta WhatsApp, duka zai iya mun tambaya insha Allah.